Lafiya. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan rana mai albarka ta Lahadi, wanda ya daidai da 11 ga watan Disamba, wanda ya rage mana saura kwana ɗaya mu kammala wannan mining na abin da ya shafi BTCX, ma'ana Satoshi ko kace ko mining, wanda in kuna tare da mu a baya mun yi bidiyo wanda ya shafi ka ce mene halacci ko haramci na abin da ya shafi delegating ko staking. A wannan lokacin na ɗan yi bayani akan abin da ya shafi wannan block ɗin, sannan kuma za mu ɗora da wannan block ɗin. Sannan kuma a yanzu kun ga duka saura waɗanda abin da aka yi mining yanzu, an yi mining ɗin guda miliyan 522.87, wanda ya rage mana saura miliyan 3, kuma a cikin 'yan awannin da suke ba masu yawa can ba sosai. So saboda haka wannan bidiyon zai zamo ƙarin bayani ne akan waɗansu bidiyoyi. So misali, a takaice zai iya kasancewa ƙarin bayani ne dangane da wannan bidiyo da muka yi na abin da aka ce ya halatta ka yi delegating ɗin ko. Sannan kuma zai iya kasancewa ƙarin bayani ne dangane da wannan da na ce RENEC, bambancin staking da liquidity pool da kuma staking RENEC dai a takaice. To a takaice yanzu za mu shiga kan tsaye mu ga me ake nufi da shi staking ɗin ma kan tsaye. Yawwa, a takaice wannan shine abin da ake nufi da staking. Na yi mana shi haka ne saboda ina ga na san wasu duk sun bibiya sun ga waɗancan, ga kai tsaye na san za su ga wannan ƙari ne kawai a takaice. Kuma dalili shine wanda ya sa muke wannan bidiyon saboda bayanan da suke gudana cewar delegating ko staking haramun ne, wasu ma suna ganin riba ne. To sai muke magana cewar a asali duk idan mutum yana da ilimin nan na technology, to zai gane cewar wannan ilimin, sannan ka haɗa shi da ilimin cewar shi delegating ko staking haramun ne. To a takaice sai mu duba nan gurin, gashi da aka saka "What is crypto staking?" Ko gashi na zagaye shi, me ake nufi da crypto staking, ma'ana me ake nufi da staking ɗin crypto. So a nan ƙasa sai aka ba da amsar sa, gashi na kewaye, aka ce "Staking cryptocurrencies is a process that involve committing your crypto asset to support a blockchain network and the confirming transaction." A takaice kamar ka ce shi blockchain, a shi staking ɗin coin, staking ɗin coins wata hanya ce wadda take ƙarfafa, take inganta ma'ana kuɗaɗe wanda suke kuma goyon bayan blockchain network, ma'ana network ɗin blockchain na wannan coin ɗin da ake staking ɗin nashi. Sannan kuma suke ƙara tabbatar da staking, suke ƙara tabbatar da staking. So a staking transaction ka zan ce afuwa, suke ƙara tabbatar da shi abin da ya shafi transaction ɗin. So afuwa, abin da manta ban faɗa ba shine tun farko, shin me ake nufi ma da shi staking ɗin a Hausa? A Hausa aka ce staking ana nufin kamar ka ce juya tsabar kuɗaɗe. Juya tsabar kuɗaɗe shi ake nufi da shi a Hausa. To kaga idan ka fahimci wannan a Hausa, to sai ga cewar to shin juya tsabar kuɗaɗe shin halal ne ko haramun ne? Eh, sai ka duba sai gani. Sannan kuma sai ga cewar idan haram ne, idan halal ne, to ta wani hanyoyi ne suke iya zama kuma haramun? Idan kuma haram ne gaba ɗaya, to me ya haramta shi? To sai mu zo mu tafi gaba ta biyu. Sai nan gurin, in ban manta ba, gashi a gaba ta gaba da suka ɗora, gashi shi ma na zagaye shi yanzu na saman nan, suka ce "Which cryptocurrencies that use to proof of stake model?" Ma'ana waɗanne irin cryptocurrency, ma'ana waɗanne irin kuɗaɗe ne ake amfani da su ne a wannan proof of stake ɗin da sabo. Ya ce "New transaction need to be validated before being added to the blockchain." Ya ce ana nufin mana dukkan wani transaction yana buƙatar validating. Shi validator shine kamar ka ce a Hausa mai tantancewa, wanda zai tantance abubuwan da suke gudana shin daidai ne ko akwai ƙura a ciki. Sannan suna buƙatar wannan validator ɗin kafin a ɗora shi akan blockchain. So idan muka duba, na san gashi nan za ku gani. So shi nan gashi bayani ne na coin ɗin da ake yin staking ɗinsu da yadda kuma ake samun reward ɗinsu, da yadda shi kansa validator ɗin a ganin yanayin yadda ake participating wajen ba da coin ɗin da za a riƙe su a validating ko a staking ɗinsu.
Nan kuma yanayin yadda ake misali a raba coin ɗin da kuma yadda ake samun wannan coin ɗin har ya kai ga su masu coin ɗin sun mora, ko a ce wanda suke staking ɗin sun mora ko validating. To yanzu sai in tafi gaba ta gaba. Yauwa, to sannan mu sani shi wannan shine abu na gaba. Misali miners, wannan screenshot ga yake cewa proof of work. Sai aka ce nan gurin na zagaye na farko aka ce miners compete to solve difficult math problem. Su miner sukan yi haɗaka ko ƙoƙari don su magance wata matsala mai matuƙar wahala. To ana yi bin wannan matsala ne a magance ta hanyar shi wannan proof of work ɗin a stake kai zance ta hanyar shi staking ko validating. Sai wannan akwatin na biyu na zagaye ce the first miner to solve the problem validator the next block. Shi farkon wanda ke mining ɗin wanda ya fara magance shi wannan matsala shine validator. Shine ake fara magance wannan matsalar ta hanyar staking, wanda zaka staking inda zaka samar da wani block naka na karan kanka ta ɓangaren shi wannan technology ɗin. Idan ka samar da shi, su kuma za a tantance a maka approval ɗinsa. Sannan sai nan aka sa maka misali the winning miner receive a reward from the network. Ma'ana duk wannan wanda yake miner ɗin wanda ya yi nasara, to zai karɓi sakamakonsa, ko a ce ladan wannan staking ɗin da ya daga wannan network ɗin da ya staking ɗin da ya staking network ɗinsu. So sai nan gurin in ban gashi shi ma aka ce staker stake assets to validate a new block. Ma'ana shi staker wanda zai yi staking yakan yi staking ɗin asset. Wannan su ne asset, ma'ana coin ɗinsa, kuɗaɗensa. Zai staking ɗinsu ga shi validator. Shi validator kuma idan aka mai staking ɗin wannan coin ɗin, wannan kuɗin, to shi kuma zai yi staking ɗinsu ga node, wannan kwamfuta. Ita kuma ita riƙa samar masa da wannan block ɗin. Shine block ɗin da ake buƙata a samar. Idan an samar da shi ya zama tabbatacce kuma ya zama successful, to shine sai a masa good. Da an masa good shikenan sai a bashi reward ɗinsa. Wannan kuma misali, wannan kuma waɗanda misali si nan wanda kuma wannan misali ka yi staking ɗin coin ɗinka, da kai staking ɗin sai ya zamo cewar an samu matsala da aka yi staking ɗin coin ɗin, shi block ɗin da aka samar da shi bai yi ba, ko kuma ba a samar da block ba, ko kuma an samar da shi amma bai zama karɓaɓɓe ba, an zo tantance shi bai tsallake sharuɗa ba kuma bai cika ƙa'idar da za a karɓa ba. To suka ce to shine za a dawo maka da kuɗinka. Misali za a dawo da asalin kuɗinka da kuma ribar da ka samu na wannan staking ɗin. So wannan a taƙaice. Sai kuma mu tafi gaba ta gaba. To zan je gaba ta gaba, sai waɗannan si nan yadda mutum zai ga cewar su waɗannan gaba gaba ɗaya su wannan validators ɗin da sauransu duk suna da alaƙa da juna. Misali wannan validator ne, wannan validator ne, sannan wannan validator ne, wannan shi ma validator ne. To duk sai a ce suna da alaƙa da juna. Kowanne ku duba aikinsa. Yawwa, shi wannan na farko ga kwamfutarsa, ga kwamfutarsa, ga kuma adadin coin ɗin da yake da su yake amfani da su. To kaga idan zai zamto cewa dama su block ɗin ana samar da su ne sarƙa kan sarƙa, sarƙa kan sarƙa. Idan ka samu ka turo naka, shi ma wannan ya turo, za su zo su haɗe ne, za su haɗe. Wannan shi ma sai ya zo ya haɗe da haka, haka za su yi ta haɗewa da babu wani wanda ya isa ya kutse a tsakani don yi hacking ɗin wannan abu, saboda shi security ne ake bawa shi wannan network ɗin 100%. Shi ma wannan ga adadin nashi, ga kuma kwamfuta sanan ta node ɗinsa. Shi kuma wannan ga node ɗin nasa nan, ga kwamfuta sanan, shi ma wannan ga ta nan. To duka gaba ɗaya za ga cewar gaba ɗayansu kowanne yana da alaƙa da juna. Wannan na da alaƙa da wannan, wannan na da alaƙa da wannan, kowannensu kuma suna aiki tare ne. Idan an tashi kuma duk wannan network ɗin ake wa aiki don a ƙarfafa masa gwiwa. To sai yanzu misali ina so na gane cewar to shi wannan ni har yanzu ban gama fahimta ba. To zan iya cewa to na farko sai mu ƙaddara cewa wannan ita ce kwamfuta wadda shi ko in ce node ɗin da shi validator yake amfani da ita, ko a ce ya samu ya siya don yayi wannan stake, don ya zama aikin delegating ko a ce validating. To idan ya samu wannan kwamfutar, Zai samu coin coin ɗin da mutane suka bashi, zai turo su nan ko kuma ya tura ita kwamfuta ɗin, sai ta riƙa mining ɗin. Tunda ita aka ba dama yanzu ta yi mining, an ba ta dama ta yi wannan mining ɗin. Idan ta yi mining ɗin, to abin da ta samu za ta turo da detail ɗin duk abin da aka samu a wannan lokacin na abin da aka haƙa, aka block ɗin da aka samar. Idan aka samar da wannan block ɗin, shi kuma za ta turo wa shi wannan validator ɗin. Gashi shi validator, idan ta turo masa validator, shi kuma zai duba. Zai aka ce "Mining is complete and the miner get reward." Idan har ya zama complete, to za a samu lada. To shi kuma wannan validator ɗin zai tsaya ya tantance wannan block ɗin da aka samar gaba ɗaya, shin kowannensu ya yi daidai da daidai ko akwai ƙura. Idan kowannensu ya cika sharuɗa kuma ya tabbata babu matsala, to sai ya turo wannan block ɗin zuwa ga shi blockchain ɗin. Sai ya tura shi zuwa kan blockchain ɗin, sai adding ɗin shi kan blockchain. Idan ya ɗaura shi kan blockchain, shi kuma blockchain ɗin sai ya ɗauko ladansa da aka buƙata ya ba wannan validator ɗin. Ya ɗauko ladan, gashi nan, sai ya ba ga hannu nan a nan gurin, gashi nan, gashi ma'ana nan kamar ka ce blockchain ɗin ne yake ɗaukar lada, zai ba wa shi wannan validator ɗin. Idan ya ba shi kuma, sai ya raba wa sauran waɗanda suka yi mining a ƙarƙashinsa. To ya abin yake dai a taƙaice a zahiri? Bara mu koma kan shi network ɗin gaba. So yanzu sai mu fahimta cewar wannan block ɗin shine wanda 12 ga wata zai tsaya. 12 ga wata zai tsaya daina gudanarwa. To sai ta hanyar wancan delegating ɗin kaɗai zai ci gaba da wanzuwa. Shi kuma wannan block ɗin na sama shine adadin wanda aka haƙa, shine adadin wannan adadin block ɗin shine wanda ya samar da wannan coin ɗin da aka yi mining ɗin. To saboda haka idan yanzu wannan ya tsaya, to ba za a ƙara samun wannan ba sai idan an yi misali kamar ka ce wannan delegating ɗin, to shine zai riƙa samuwa, sai kuma a riƙa rabawa waɗannan wanda suka yi delegating ɗin. To yanzu bugu da ƙari dai, sai kuma ƙarin nuni. Yauwa, assalamu alaikum. To kamar yadda kuke gani, gashi yanzu nan MetaMask ne, ga adadin token da nake da shi na gwaji guda 12. Zan shiga na je na duba, na yi receiving ko na yi claiming ɗin wanda nake da wanda na samu na ɓangaren delegating. Na yi claiming ɗinsa, sai kuma ga yadda tsarin yake tafiya. So alhamdulillah, gashi ya buɗe. Idan muka taho, za mu ga nan gurin na yi claiming, ga inda aka sa claiming directly. Dama ka na shigo kan wallet ɗina. Idan kana so za ka shigo kamar yadda muka nuna baya yadda ake shigowa kan ɓangaren da ka yi delegating. To zan taɓa shi yanzu haka, gashi na taɓa claiming. To har ya sauka, ya koma, zai koma kan wallet ɗin tawa normal deposit. To yanzu sai na zo, gashi nan "Waiting for confirmation". To gashi nan zai magana cewar ne confirming ɗinsa. Na yi confirming, ina danna nan gurin sai ne confirming. Eh, gashi nan asali gashi nan wanda nake da shi nan guda 12. To yanzu dai zan ya hau normal zai kawai. To gashi nan, sai kuma transaction close ɗin, danna close kawai, shikenan. To yanzu sai abu na gaba shine zan duba, abu na gaba shine sai na duba shi commission ɗin da nake da shi, ko in ce staking ɗin da nake da su, ko a ce reward ɗin. Gashi nan gurin, in ba nan gurin inda na taɓa yanzu record, coin record, ma'ana coin ɗin nake da su na record. Wannan kuma kamar da na nuna a baya dai a bidiyon da ya gabata, wannan ka gashi na yi samu reward guda huɗu. Kuma a baya ina guda nawa na sa masa ne reward ɗin da na samu dai a kansa kenan ne kuma claiming ɗinsa. So ba ta nan ba dai, abin da nake so dai bugu da ƙari, in ka zo kan wanda kai recording ɗinsa, ko a ce wanda ka yi delegating ɗinsa, kana so ga yadda transaction da ke tafiya don ka tabbatar da cewa halal ne ko ba ko haram ne, sai ka danna nan gurin da na zagaye yanzu. In ka danna shi zai kai ka kan explorer. Eh, in ka danna shi zai buɗe maka ya kai kan explorer ga yadda abubuwan suke gudana. Yawwa, to alhamdulillah, gashi ya zo ya kawo mu nan gurin. Za ku gashi nan status successful yayi, yana tafiya. So nan gurin ga block ɗin da ya samar, ko na goge ɗan wani ɓangaren daga ciki. Ga block ɗin da wannan block ɗin da aka samar, wannan wanda ne delegating, ko a ce ne delegating, ya samar da block guda 3,738,731.
To amma duka a cikin wannan wanda ya samar ɗin, iya wannan kaɗai su ne waɗanda suka aka approval ɗinsu. Ga su nan guda 971,263, su ne kaɗai waɗanda aka yi confirming ɗinsu wanda suka tsallake. Ma'ana sauran duk da an yi cancel ɗinsu, ma'ana duk ba su ba, an yi run a kansu. So wannan shine kaga kenan abin da wasu suke zargin, kamar a ce ko duk abin da aka sa komai ba faɗuwa, kawai riba ne. To wannan ba haka ba ne. Kamar yadda kuma na bayani, idan kana buƙatar kuma ƙarin bayani, za ka iya shigowa nan gurin ka duba. So wannan shine a taƙaice, wannan na gwaji kenan. Sai kuma kawai ke wannan ba sai mun yi bayanin sa ba, shi ma ba sai mun yi bayanin nan ba. So sai kuma ina so mutane su za su iya cewa to su a yanzu ba su gane ba, san wannan ko nuna masu ake, ba san yadda tafiyar tashi yake ba normal, yadda ake tafiyar da abubuwan ba. To bara na nuna muku yadda ake tafiyar da abubuwan, amma kafin nan bari na ɗan yi back kaɗan, sai na nuna muku yadda nawa ya sauka a can baya akan Meta. Yauwa, gashi idan kun kula yanzu ya ƙaru, wancan da na yi claiming ya ƙaru, ya dawo guda 15.14, da kuma wani guda 12.4. So sai yanzu abin da nake so na nuna muku don ku ga yadda ake wannan transaction ɗin ke tafiya. Za mu koma kan blockchain na RENEC na Remitano, wanda nan ne za ku ga yadda wannan abin ke tafiya sosai yadda ya kamata. Yauwa, gashi kana shigowa kan wallet ɗinka, idan ka taɓa sai ka taɓa nan gurin da aka sa View Explorer na shi RENEC kenan. Zan taɓa shi yanzu, shi ma zai buɗe mu gani. To shi a View Explorer, shi abin da yasa za ku ga cewar komai yana tafiya yanzu 100% shi a nan, saboda shi already wannan ya tashi daga shi ba testnet ba, test ne ba, na testnet ba ne, na kawai abin da ya shafi a mainnet ne, ana gudanar da shi komai da komai normal. To ga shi transaction kawai ke wannan, ba sai na maku wannan bayanin ba, kawai bara ku ga yadda tsarin gudanarwar nashi yake a tafiya. In ka shigo wannan gurin inda zan zagaye, idan ka ɗan taɓa shi kamar bidiyon da muka yi a baya mun yi irin wannan bayanan, sai ka shigo nan gurin da aka sa cluster ɗin nan, cluster status, sai ka taɓa shi. Zan taɓa shi yanzu. Yauwa, gashi ya buɗe. Yanzu kun ga an yi adadin staking ɗin, adadin wanda ke hannun mutane, circulation supply guda miliyan 7 ne da ɗigo bakwai. Sannan wanda aka yi staking ɗinsa shi RENEC, a yanzu an yi staking ɗin guda miliyan 30.7. So yanzu sai mu duba nan gurin. Da abin da zan ce a duba, sai a nan gurin suka yi magana. Ok. Bari in ɗan ɗaga shi kowa ya gani tukunna. Idan kun kula ga slot nan gurin, ku kula nan gurin lambobin nan suna ƙaruwa, kuma suna ƙaruwa ne tare da waɗannan. Ma'ana wannan shine high block, ma'ana mafi girman block ɗin da aka samar daga wannan fara wannan staking ɗin. An samar da block guda miliyan 13,491,990 da kaza. Amma ga waɗanda suke su ma wanda aka yi approval ɗinsu nan, ga su nan guda miliyan 13 ne su ma da dubu ɗari shida. Ok, 600,000, guda miliyan 3,600,000 su ne wanda aka samar. Waɗannan kuma su ne aka yi approval ɗinsu na ƙasa. Su ne kawai wanda aka yi approval ɗinsu. Ma'ana kun ga misali wannan su aka samar a yanzu, gashi kuma har yanzu ana samar da su suna gudana ɗin. Yanzu gashi a zahiri kuna gani kuma wanda aka yi approval ɗinsu. Sannan yaushe? Gashi yau ƙarfe 11 ga watan Disamba, 11 ga watan Disamba yanzu abin ke gudana. Sannan kuma to sakamakon wannan staking ɗin da aka yi yanzu, duk sakan ɗaya ana transaction guda 19. Sannan ku duba nan gurin, kun ga yadda transaction ke gudu, ga transaction ke gudu. To wannan duk darajar wannan staking ɗin da aka yi ne yasa yake wannan gudun, yake ta tafiya. Kuna gani a gaban ku. Nan kuma gashi duk sakan ɗaya ne ake wannan transaction ɗin, ana transaction 19. To kaga misali, to wannan dai a taƙaice dai kenan. Allah ya taimake mu, Allah ya mana. Sannan idan mun dawo nan kun ga misali shi yanzu kamar yadda muke muku magana, wannan dai su ne dai wanda ake gudana a yanzu, da an yi gaba kuma shine zai koma na ɓangaren staking ko delegating. So yanzu sai bonus da zan bayar cewar duk wanda ya san yana daga cikin team ɗina kuma ya zama na cewar ba shi da ko wanda ya kai guda 10, to ne masa alƙawarin zan ba shi guda ɗaya.
Amma da sharaɗin matuƙar account ɗinsa babu wannan suspending ɗin. Babu wannan suspending ɗin. Kawai kuma yana iya bakin ƙoƙarinsa. Amma Allah ya sa har yanzu bai kai guda 10 ba. To na yi masa alƙawarin zan ba shi guda ɗaya. Eh, duk wanda yake ƙarƙashin team ɗina. So bayan nan wannan guda ɗayan kuma, ko in ce guda ɗayan da zan ba shi, zan buƙaci in son samu ne wa iyayensa wasu hidima da buƙatar cewa su ci gaba da masa addu'a, kuma mu ma a saka mu cikin addu'a. Sannan kuma a samu masu buƙata ta musamman, masu buƙata ta musamman, ko ka ce malaman addini ko wanda suke karantar da addini kowane lokaci, ko almajirai, ko dai wasu wanda suke da buƙatu, wanda suke buƙatar agaji. To sai a kula da su, a ba su gudunmawa sosai yadda ya kamata. Allah muna roƙon 'yan uwa da su kar su manta, in ba su yi mana subscribing ba, za su iya mana subscribing na ƙarƙashin wannan YouTube channel namu mai albarka, Musa Wali Global Crypto, don samun sabbin videos ɗinmu da kuma abubuwa wanda suke masu inganci. Sannan jan hankali na ƙarshe shine kada mutum ya gaggara wajen sakin coin ɗinsa yayin da aka yi launching ɗin, ko misali ka ce za ka yi gaggawa don ka siyar, in har sai dai in ka iya. Amma in har baka iya ba, kana da wani damuwa ko kana son ƙarin bayani, to ka jira masana su yi bayani, masana su yi bayanin yadda za a yi wannan swapping ɗin, ko yadda za ka canza shi da naira, ko kai masa wani abu da makamancinsa. Amma in dai ba haka ba, to kawai ka jira. In mu ba mu yi ba, mun san akwai manya jagororinmu za su yi bidiyo yadda ake yin komai, yadda ake komai. Wannan kuma duk sauran videos ɗinmu ne da suke kan YouTube ɗinmu, kuma kowanne yana bayani akan koyarwa ne da sauransu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana jagora, kuma Allah ya shige mana gaba, Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.